A nan fasikai me yake nufi? Fasikanci a magana mafi inganci a Musulunci kala biyu ne. Akwai alfusk da ake kiransa alma'asiya, akwai alfisk kuma da yake da alkufur. Akwai fasikanci da yake ƙarami, shine alfuskul asgar. Ƙaramin fasikanci shine kamar mutum ya yi sabon Allah, kamar mutum ya sha taba. Kaga in ya sha taba sabon Allah ya haramun ne, amma shan taba ba zai cire mutum a Musulunci ba kawai dan ya sha, har sai in ya shiga babin haramta halattar da abin da Allah ya haramtar, kuma a nan ya zama yayi da ilimi, kuma an ba shi hujja ya ki amincewa. To a nan sai a ce hukuncin sai na kai ga kafirci, amma a ka'ida ba a ce kai masa ainihin takfirul mai ba mu'ayyad ba, sai dai takfir na mai mutlaq, kawai wanda ya kaza matsayinsa kaza ne. Mafhum? Tayyib. Don akwai wuce gona da iri na yawan kafurta mutane da a ka'idar Musulunci akwai shari'a, alkali ne yake wannan. Shine zai kira mutum ya bincike shi, shin yana da uzuri ko bai da shi, me dalilin ka na kaza, me kaza. Amma kiran sunan mutum yana cewa la ilaha illa musulmi ne, kawai ka ce kafiri ne kai tsaye ka kira shi, a riga yin kafa kafa da wannan. Waɗanda suka fi mu riko da aqida irin su Sheikhul Islam rahimahullah, su Imamu Ahmad bin Hanbal rahmatullah alaihi, yana da wahala ga sun kira mutum su ce wane yana sallah musulmi, su ce masa kafiri ne. Kana iya cewa hukuncin kaza kafirci ne, hukuncin wanda ya kaza ya kafurta. Amma a ka'idar Musulunci akwai fa mawani'ut takfir, shine wala yatimmu al-hukmu hatta tajtami kullu shuruti wal mawani tartafi. Ka duba da irin al-Mu'tasim Billah, irin su al-Ma'mun, musamman al-Ma'mun, irin abin da a zamanin Imamu Ahmad rahmatullahi alaihi. Amma ka duba yadda ya zama yake kaffa kaffa da kallon sa ya ce ba kai kafiri ne. Wana da kyau ka ce kaza kafirci ne, amma kiran wani baka san ko akwai mawani'ut takfir ba, akwai aljahal, akwai ashubuha, wani lokaci akwai al-ikrah, akwai abubuwa da dama da abin da wani yayi kafirci ne, amma ba za a iya kafirta shi. Mai dalili? Don akwai wani dalilin da ke hana a kafirta shi. Wani abin da yake tsabar son Allah ne, tsananin son Allah yake, amma sai aka dora shi akan wani abu da yake zunubi ne na haramun, shi kuma a matsayin bautan Allah yake wannan, ya riƙe don Allah ne. Amma wani riba aka ci? An ci ribar shi bai da karatu, bai san addini ba, sai aka shagaltar da shi da bautan wani abu ba Allah ba, amma shi a zuciyarsa Allah yake bautawa, ba wai yana yi dan wani ba ne. Wani mutum ne zai san wani abun da yake kai tsaye bautan dan adam ne ba Allah ba, kuma iya neman aljanna ya ci gaba da yi? Amma an ci ribarsa da jahilci, bai yi karatu ba. Wani al'ikra, wani abun da ya tilasta shi aka yi, wani alkhata, kuskure ne, ba haka yake nufi ba. So a Musulunci ana samun mawani'ut takfir, amma a ka'ida wanda ya yi rejecting, ya ƙi yadda da saƙon Annabi Muhammad, shine famanta walla ba da zalika fa'ulaika humul fasiqun. A nan ya zama babban fasikanci ne ko ƙarami fasikanci, mai kafurta ne ko mara kafurtawa? A ka'ida kafurci ne mai cire mutum a Musulunci. Kafurci da bai fitar da mutum a Musulunci da wanda ke cire, akwai misalansu da dama a Ƙur'ani. Arama, ba mu koda misali na kafirci wanda yake fasikanci wanda bai cire a Musulunci.
يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين.
Wannan shi ne misalin fasikanci da yake ma'anan ma'asiya, sabon Allah, amma bai cire mutum a Musulunci da aikata shi. Cikin Suratul Hujurat aya ta 6, Allah ta'ala ya ce: ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, wa fi qira'atin fatathabbatu. Ya ku masu imani, idan wani fasiki ya zo muku. A nan fasikin ba ana nufin wanda yake kafiri ba, ana nufin in ja'akum fasiqun shine wani mai ma'asiya. Na ɗaya. Na biyu, a ƙa'idan malamai na bincike, duk wanda ya kawo labari da yake negative labari ne na sharri, ana kaddara shi a matsayin fasiki ne, ko da ba fasiki ba ne, dan adam ne, sai an yi bincike. Wannan binciken shine akwai fair hearing. Ba ka jin ɓangare ɗaya na labari kai hukunci, musamman zamani irin na yanzu wanda adalci ya yi matuƙar karanci. Akwai wanda zai hawa kujerar addini ko mimbarin addini ya ba da labari, kuma ya san wallahi tallahi ƙarya ne. Kai.
Da kaji ka san wallahi ƙarya yake, kuma shi ya san ƙarya yake, amma zai hawa ya faɗa. To kaga in yayi magana akan wani, wani bai magana ba, baka da ikon kai hukunci. Don me? Don ɓangare ɗaya kaji. Shi yasa a Musulunci fair hearing, dole ka ba wa ɗan adam uzuri. In an ce kaza, to wane kai kuma mai fahimtar ka haka ne ko ba haka ba? Ai babu wanda Allah zai mar hukunci bai ba shi fair hearing ba, ba a karɓi uzurinsa ba irin Iblis. Amma duk da ya ƙi wa Annabi Adam sujada, sanda aka ce masa me hana kai, dan me? Saboda adalcin Musulunci. To muna cikin zamanin da adalci yayi karanci. In kana sanin labarai da ke gudana, in kana shiga wani babban meeting ko zama da wasu mutane da wani abu ya shafe su, wallahi za ka samu kashi 95 ko wani adadi da ya kusa da haka na abubuwan da ke yawo cikin jama'a ba gaskiya ba ne. Amma ba kowa ya sani ba. Wani kuma sai ya ɗauka yadda ka san wahayi haka aka yi. Amma me zamanin? Zamani ne na son Allah ya yi karanci, zamanin yin aiki don Allah ya yi karanci, adalci ya yi karanci, adalcin magana ya yi karanci. Duk waɗannan ababen sun yi karanci. Kula ga wannan sai ya zama sai a yi labari 10, zai wahala ka samu ɗaya ya tabbata. Zai wahala a samu mai ɗaya ya tabbata. Shi yasa a ƙa'ida, idan kana ga wani ya taɓa haƙƙinka ko ya cutar da kai ko ya yi niyan cutar da kai, ba labari za ka bayar ba, sai ka ɗauke shi kai shi wajen alƙali, sai a maka hukunci. Amma in ka tsaya ba da labari, to ba gaskiya kake yi ba. Ka ɗauki abin ka kai kotu, ga abin da aka yi aka zalunce ni, ga abin da aka shirya mini. Ai kana da hujja ko? To haka ake yi. To shi yasa a ka'idan Musulunci, in ja'akum fasiqun, duk wanda ya zo da labari, fatabayyanu, sai an bincika. Wannan kowane mutum ya kawo labari da yake negative ne, marar daɗi, kar a ɗauka, a bincika. Mutumin nan ba annabi ba ne, ba sahabi ba ne, ba tabi'i ba ne, bai cikin atba'u tabi'in. Waɗancan su ne alƙurun al-mufaddala, karnunnuka masu falala. To ko a cikinsu an samu labari an kawo lokaci a bincika bai zama gaskiya ba, bare a wannan zamanin da son duniya yakan sa wani ya sai da babarsa, son duniya ya sa wani ya ɗauki ɗansa ya kai don a bashi kuɗi. To kaga a cikin wannan zamani, in dai mutum zai iya sai da uwa akan duniya, to kuma me ba zai yi ba? Waye ba zai iya ƙarya ko kazafi ko sharri ba? Shi yasa fasikanci a nan ba iya nufin wanda ya kafurta ba, ana nufin fasikanci ne na ma'asiya. Amma Qur'ani kuma yakan kawo fasikanci wanda yake nufi zuwa ga kafirci. A rama za ka ba mu ƙarin misali ko da guda ɗaya na wannan?
أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا يستوون.
Amma alladhina
أما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم جنات المأوى نزلا بما كانوا يعملون. وأما الذين فسقوا فمأواهم النار كلما أرادوا أن يخرجوا منها أعيدوا فيها وقيل لهم ذوقوا عذاب النار الذي كنتم به تكذبون.
أعيدوا. Wannan cikin Suratu Sajada, aya ta 17 zuwa 18, 19, aya ta 18, 19 zuwa aya ta 20. Allah ta'ala ce: afaman kana mu'minan kaman kana fasika? Yanzu wanda ya zama mumini zai zama ɗaya da wanda ya zama fasiki? Kaga a nan opposite ɗin mumini shine fasiki. Da wannan malamai suka ce a nan fasikanci iya nufin kafirci. Sannan ayoyi biyu na gaba sun ƙara bayyana kafircin ake nufi a fili. Mafhum? To a nan wurin da Allah ya ce fa'ula'ika humul fasiquna, ishara ne zuwa ga fasikanci na kafirci. Ƙaryata Annabi Muhammad kafirci ne, ƙaryata Ƙur'ani kafirci ne, ƙaryata Musulunci kafirci ne. Don wannan su ne saƙonnin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da shi. Ƙaryata sunnarsa ingantacciya yana iya shiga cikin abin da ke iya kaiwa ga kafirci. Allah ta'ala ya kare mu daga kafirci. Don haka wannan iya bayyana mana kafirci ne waɗannan laifuffukan. Don haka waɗanda suka yi rejecting saƙon Annabi Muhammadu, Allah ta'ala ya kira su da fa'ula'ika humul fasiquna, ai bi ma'ana fa'ula'ika humul kafirun. Mafhum? Tayyib, Allah ya kare mu. Na'am.